أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. كتاب الطهارة، littafin tsarki. Shi mai askari ya fara ne da kitabu ɗahara kamar yadda mai Mukhtasar Khalil ya fara. Ce kitabu ɗaharati, tsarki. La yarfa'ul hadasa wal khabasa illa al ma'u. Babu abin da ke ɗauke hadasi da kabasi sai ruwa al-mutlaqin, ruwa mutlaqi wanda yake shine ruwan kawai. Kamar yadda muka bayani, hadasi shine abin da ya fito daga mafita guda biyu, kamar abin da ya fito ta zakarinka, abin da ya shafi fitsari, mani, mazi, wadi. Habasi kuma abin da ya shafe ka daga baya na najasa shine ake ce mai habasi. To duka ba a gusar da waɗannan a jiki ko a tufa ko a waje illa bil ma'i, illa al ma'ul mutlaq, sai dai ruwa mutlaqi wanda yake ruwan ne kawai. Idan ka kalle shi ruwan ne bai jikita da wani abu ba, za ka ce mai wannan ruwan tsari ko ruwan kaza. A'a, ruwan ne kawai. Da an tambaye ka mai sunan shi, zaka ce ai wannan ai ruwa ne kawai. Me yake nan? Wa huwa ma kana la khalqatihi, shine ruwan da ya kasance akan halittar shi, yana nan a ruwa, a halittar shi na ruwa bai jirkita ba. Au ta gayyara ko kuwa a ruwan ya jirkita amma bi ma la yanfaku anhu galiban, ga abin da dan ya jirkita da shi ba zai sance mai tsarki ba mafi rinjaye, yana nan a halin shi na Ɗahiru ɗahuru. Menene wannan abin da in ya jirkita da ruwan ba zai iya sance mai tsarki ba? Ka ƙararihi, kaman inda ruwa ya jirkita da abin da yake matabbatin shi ne. Ruwan sai ya jirkita da ƙasan kanwa kanwa ko kanwa ko gishiri ko baƙar ƙasa, sai ya canza ya koma baƙi ko ya koma ja saboda yanayin ruwan. To dukkan wannan ruwa ɗahiri ne, za a gusar da najasa da shi, za a jiki ne ko a waje ne, duka wannan ruwa ɗahiri ne. Wal mutawalladu minhu, sai kuma abin da ruwan ya haifa, shi ma duka wannan kasancewan ruwan ya haifa abu saboda daɗewa da ruwan yayi, sai gashi yana yin wani baki-baki, sai yana yin wasu abubuwa haka, an gane ko, kamar gansa kuka ko irin bishiyoyi ice sai ya fito daga ciki ko ciyayi. Duk wannan ruwa za a ɗiba, kamar kaje ƙauye duk za ka ganin irin wannan, duk za a iya mu'amala da wannan ruwa wurin kusa da najasa. Amma wai kurahul wulu'u, an karhanta ai alwala bil musta'mali, da ruwan da aka yi aiki da shi. Ruwa ne wani ya alwala da shi sai ya rage, to ragowar ruwan kai alwala da shi makaruhi ne, amma ba haram ba ne, makaruhi ne. An so in ga wani kai, in kuma babu shi kenan. Shine wai kurahul wulu'u bil musta'mali, an karhanta ayi alwala da wani ruwa da aka yi aiki da shi ya rage, kamar irin alwala sai ga ruwa can abuta ya rage, ga ruwa can sai ka karkara kana, duka makaruhi ne, amma yayi ba haram ba ne, makaruhi ne, wa kuriha ne. Amma in ga wani sa iza wuji da gairu kenan. Amma in ma ba wani sa, karhancin ma babu. In ma ba wani ruwan to karhancin babu. In akwai wani ruwan ne shine ke akwai karhancin. Waya siru halatu najasatu, haka kuma makaruhi ne ai aiki da ruwan da yake najasa ne, ruwa ne najasa ta sauka a ciki amma lam tugayyirhu, bata jirkita shi ba, kamar yadda muka yi bayani a Mukhtasar Khalil, kaman wakasiri ma'in kuli da kenan, ruwa ne mai yawa sai ruwa ya najasa ta jirkita ta cuɗanye shi, amma ga ta can ta sauka bata jirkita ruwan ba, amma ga ta can ana kallon najasa a gefe, amma kuma ga ruwan da yawa. To duk bai hana za a iya alwala da wannan ruwa, za a yi aiki da shi, za a gusar da najasa, za kuma yi alwala da shi, amma makaruhi ne. Amma a duk wannan bayani da malam yake cewa waɗannan ruwa makaruhi ne a aiki da shi in akwai waninsa, in ma ba waninsa babu karhancin. Wasu uru ma la ya tawakkan najasata, haka nan sauran ruwan abin da bai iya kiyaye najasa. Me ne bai iya kiyaye najasa sai ya sha ruwa ya bari, to shi ma makaruhi ne a yi aiki da sauran ruwan. Kaman agwagwa, agwagwa ba ta iya kiyaye najasa, tana iya cin kashi, ta ci wannan, ta ci wannan, to ita ta sa baki ta sha ruwa, to makaruhi ne a yi aiki da shi in akwai wani ruwan. Amma in aka ga ga najasan a bakinta, har an tabbatar ga najasan a bakinta, sai ta tsoma baki ta sha, to wannan ba za a yi amfani da shi ba. Amma in ba a gani ba to makaruhi ne wannan. Kuma ko ba agwagwa ma, ko da kaza ce da ba ta cin najasa, sai aka ga ga kashi a bakinta, ga najasa a bakinta, ko wani tsuntsu sai ya zo ya sha ruwa ya bari, to wannan ba za a aike shi ba in dai har an ga najasan. La ma afdalatul baha'im, banda abin da sauran ruwan da dabbobi suka rage kamar sanuwa ko akuya, sai suka so suka tsoma baki suka sha ruwa suka wuce.
Wannan ba makarhanci, za a yi alwala da shi babu komai. Shi ba hukuncin shi ba kamar hukuncin waɗannan ba ne, shi ba makarhancin a cikin maganin shi. Wannan kenan. Kamar yadda mai mutasar ya bayani, duk abin da yake ko da kafiri ne ya zo ya sha ruwa ya rage, ko mashayin giya ko wani fasiki sai ya zo ya sha ruwa ya rage, to wannan ruwan da ya sha duk za a yi mu'amala da shi, za a yi wankan janaba, za a yi alwala da shi. Yawa au ta daharat minhu imratun kalad bihi, ko a'a makaruhi ne a yi aiki da ruwa da mace ta zo ta yi aiki da shi ta gusar da najasa. Mace ce ta zo ta yi wankan janaba ko wankan haihuwa da ruwa ta rage, to ragowar sauran ruwan a ce za a ɗauka alwala, ko kuma kai ma ka je ka yi wankan janaba da shi da sauransu, to shi ma makaruhi ne. Wa ma ta gayyara bi mukhalati ajnabiyyin kalkilli wal bawli salabu huddu huriyata. To wa ma ta gayyara, ruwan da kuma shi ya jirkita fa bi mukhaladati ajnabiyyin, da aikin wani mutum, ruwa ne a'a gashi nan ainihin ruwa ne mai kyau, amma kuma aikin ɗan adam ya shiga ciki, kalkhilli kaman kunu, an gane ko, sai kunu ya zo ya shiga cikin ruwan, wal bawli ko a boli dan ruwa fitsari sai ya shiga ciki, to wannan ruwa salabu huɗu huriyata, ya sanke mai tsarki, ya tashi daga dahuru ya koma Ɗahiru, ya tashi daga dahuru, domin dahuru yana gaba da Ɗahiru. To a nan shi wannan ruwa za a iya dafa abinci da shi, a yi aikin gida, wanke-wanken kwanuka da sauransu, amma kuma za a je a yi alwala da shi a yi wankan janaba ba. Wannan kenan. Wa aka saba hukumu, an yi tsororon hukuncinsa akan haka. Wai kurahu, an karanta a yi alwala min aniyati izamil maitati, daga ƙwaryan ƙashin mushe. Kamar yadda mutanen da za a ga suna da ƙwarya da ake aiki da shi na ƙashi na wani mushe, mushen dabban kuma ba yanka shi aka yi ba, waljidda ko fatan ta ɗebo ruwa a riƙa yin alwala da shi, wannan makaruhi ne. Wai huramu, an kuma haramta minan da ƙadaini, daga ƙwaryan dinari a ɗauko alwala ruwa kana alwala da shi da ƙwaryan dinari, wannan makaruhi ne. Wai jisu, wasu malaman kuma ce a'a ya yi halatta, sai dai abun akwai alfahari a ciki. Wannan kenan. Shine wai huramu minan da ƙadaini, an haramta daga ƙwaryan dinari guda biyu ko azurfa ko fillutu, a ɗauko ƙwaryan da shi ka riƙa yin alwala. Wasu malaman kuma wasu suka ce wayo jisu ya halatta. Waya jibbu tahari, ya halatta a yi kirdado fi ishtibahi ɗahiri, wurin hirkicewar ɗahiri, ruwa mai tsarki, bin najisin da najasa. Mutum ne zai je ɗebo ruwa, to sai aka ce mishi to in ka je ruwan nan gashi nan na gefe kaza najasa ne, na gefe kaza ɗahiri ne, ga ruwa nan ya kasu kashi huɗu. Aka ce mashi to a cikin guda hudun nan guda biyu ɗahiri ne, amma guda biyu a rafin nan in ka je fanni kaza da fanni kaza masu najasa ne. To da ka je sai ka rikice, shin wannan ruwan ne ɗahirin da aka ga maka ko wancan ko wannan ko wannan, ka rikice wanne ne ɗahiri a cikin wannan ruwan. To wai jibbu tahari, sai kai kirdado ka ce kai fi ishtibahi ɗahiri bin najisi, inda ɗahiri ya cuɗanye ya rikice maka bin najisin najasa. Fa ya tawallau bima ya galibu ala zannihi da hartu. To a nan malam ya ce to sai ka yi alwala da wanda ka rinjayar a zatonka cewa wannan ruwan shine mai tsarki. Da ka je dajin sai ka ga ah to ai a zatonka wannan ruwan da aka ce maka a cikin gari na wurin yanki kaza shine mai ɗahiri. To idan ka je sai ka tafiyar da zancen ka ya tafi, zargin ka ya tafi akan cewa wanda wannan shine ɗahiri, sai ka alwala shi. Shi ne ce fa ya tawallahu, sai ya alwala bima ya galibu da abin da ya rinjayar ala zannihi a zancen shi da har tushe tsarki. Wakila ko kuma aka ce ya tawallahu, ya yi alwala min adihi ma daga ɗayansu, wai salli ya sallah. An gane ko? Idan kai ɗibi ruwan ga kai alwala sai kai sallah, ka ɗibi wancan shi ma kai alwala kai sallah, ka ɗibi wancan shi ma kai alwala kai sallah. Cikin guda huɗu ɗin nan ruwan nan da ka rikice a ciki, ko a ruwan a buta ne, aka ce maka akwai buta guda huɗu a waje kaza, amma a cikin butocin nan guda huɗu buta biyu ruwan da ke cikin su najasa ne, amma guda biyu ɗahiri ne. Kaje sai ka rikice wasu butoci ne a ciki ɗahiri, wanne ne ruwan shi ke najasa? To tunda ka rikice dukkan butocin, ka ɗauki kowane ruwa kai alwala da shi kai sallah, ka ɗauki wannan kai alwala da shi kai sallah. A cikin waɗannan guda hudun dole cikin guda ai akwai guda biyun da ɗahiri ne a ciki. Haka ma lai faɗa. Waya ga sulu a aza'uhu min sani, ya wanke gaɓoɓin shi daga na biyu, sun mai tawallu bihi, sannan sai alwala da shi, wai salli ya sallah. Fa in kasurat, idan aka ce ruwan ya yawaita, zada ala adadin najasatu wahidatin, sai ya ƙara a bisa adadin ruwan da ke nisa din, sai ya ƙara ɗaya.
Me ake nufi a nan wajen? Idan ruwan guda biyar ne, idan ya alwala da ruwa, ya ɗibi wannan ruwan ya alwala da ruwan guda biyar, ya ɗibi wannan ya alwala ya sallah, ya ɗibi wannan ya alwala ya sallah, ya ɗibi wannan ya alwala ya sallah, to ba duka ruwan ya amfani da su kenan. To sai ya ƙara ɗaukan, ya ƙara komowa, ya ƙara ɗaukan buta ɗaya, ya ƙara alwala da ita. Shine wai fayin kaso kenan, zada ala adadin najasati wahidatin. Wai za mata bariyun, idan abin da ke sarari sai ya mutu, zu nafsin sa'ilatin, ma'abucin numfashi mai kwarara, fi irin arijiya, ma'abucin jini, yana da jini da yake kwarara a jikinsa, to sai mutu a cikin ruwa, misali kaman sa ko akuya ko kaza, fi irin arijiya. Fa in ta gayyara, idan shi wannan abu da ya fada cikin ruwa ya jirkita ruwan, wajaba nazfuhu, ya wajaba a yashe ruwan rijiyar, a yashe shi hatta ya zulu ta gayyura, har sai an gusar da wannan jirkitan da ruwan ya, a yashe ruwan rijiyar a har sai an ga wannan jirkitan ya gushe. Fa in zala bi nafsi, idan kuma shi jirkitan ruwan sai ya gushe da kanshi, da kanshi ruwan sai jirkitan ya zo ya gushe, an gane ko? Fa zahiru, mabayanin zance dai an ce auruhu ila asali, a mai da shi zuwa asalinsa, a kwashe ruwan gaba ɗaya a zubar. Wa illam ya tagayyar, ko da shi wannan abin da ya fada cikin ruwan ya mutu bai jirkita shi ba, istifan nasu, an so naza a shafa, a yashe wannan ruwan. Bi hasabil ma'i wal maitati, za a shafe, za a yashe ruwan ne gwargwadon ruwan, gwargwadon mushe. Misali idan kare ne ya fada cikin ruwan ya mutu, to a ɗebo kaman bokitin 30 a watsar. Ko a'a sai ya zama tuwa kamar akuya ne ta fada ta mutu a ciki, to a ɗebo kaman a bokiti 20 a zubar. Idan ya zama cewa kuma kaman kaza ne ta fada, a ɗebo kaman guga 10 a zubar, shi kina ci gaba da aiki da shi. An gusar da wannan ɗebo wanda aka zubar da wannan ruwan, sauran na rijiya ya tsarkake sauran na sauran rijiyar ya zama ɗahiri, duk za a iya mu'amala da shi. Abin da yasa ake so idan abu ya mutu a cikin ruwa ɗiba a zubar, in abu mutum zai mutu ko abu zai mutu, akwai min da ke fita a bakin shi, idan mutum ya abun gane yana gane da ciwon da ba a warkewa, sai sa ake so a gusar da wannan najasa da wannan ruwa. To da haka wannan shine babi na kitabul daharati a cikin littafin Askari. Za mu shiga babi na biyu. Fasalin ya zo rabe mana almaitatu, abin da yake mushe ne, wal muskiratu, da abin da ke sanya maye, kullaha ne, to dukkan su najasa ne. Duk abin da yake mushe ne ya zamo mushe, shin mushen nan na abin da ya halatta a ci ne, sa ne, raƙumi ne, akuya ne, ko a'a abin da haramta a ci ne, mushen alade ne, mushen kare ne, najasa ne. Wal muskiratu, da dukkan abin da ke sa maye. Me yake sa maye? Abin da ke sa maye giya, bammi da sauransu, koko irin waɗannan ƙwayoyi, maga, tramol da sauransu, syrup, da duk abubuwan da ɗan adam ya sha hankalin shi zai gushe, to dukkan waɗannan abun kullu hana najasatin, dukkan su najasa ne. Illa dawabil ma'i, sai dai ko dabbobin ruwa, abin da yake a cikin ruwa shi ko da mutu ba najasa ba ne, ɗahiri ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce abin da ke cikin ruwa da ɗahirinsa da mushin shi duka ɗahiri ne, kaman kifi ɗahiri ne, ko yana a raye ko bai a raye mushin shi ɗahiri ne. Kada katum sahin, kaman kada kenan, duka da kada da kwaɗo duka waɗannan yana abin ganin ɗahiri ne in dai yana shiga ruwa kuma yana daɗewa. Wa ma la nafsu lahu sa'ilatun, sannan kuma shi ma abin da bai da jini, numfashi, jini mai kwarara, shi ma ɗahiri ne. Kamar me? Kamar irin su sauro, irin su kyankyaso, irin su ƙwarƙwata da kuɗin cizo, waɗannan duka waɗannan ɗahiri ne saboda ba su da jini mai kwarara. Wa ajza'ul maitati, haka nan yankin mushe najisin najasa ne. Yankin mushe me ne? Abin da ya mutu mushe, sai gashi aka yanko wani kafan shi ko wani a hannun shi daga ciki, to wannan tunda mushe ne dabban, shi ma wannan abin da aka yanko daga yankin shi ya zama najasa. Illa shu'ura, sai dai ko gashi, gashin mushe da aka ciro wannan an yi afuwa. Goma shi biya ha, da abin da ya kama da haka mina rishi ne daga jawaska. Wa fi ɗarafil ƙarni, shin to in aka ce ga gefen ƙaho wa zulfin da aka yi fa wal aji da haƙorin giwa na mushe duka, shi kuma wannan khilafol malamai sun yi saɓani, ana ganin wannan akwai najasa a cikinsa, wasu kuma suna ganin a'a ɗahiri ne. Wa ma ubina, da abin da aka ciro mina hayyin daga abin da ke jikin mai rai, fa huwa mai tutu, ya zamo mushi. Wa fi daharatil jildaha biddimagi khilafol, to abin da ya zamanto cewa mushe ne ya mutu kaman akuya ko sa, sai ya zamanto Fatin shi an jeme shi, to ya zama ɗahiri tunda an jeme fatan duk da cewa mushe ne, to hilafu. Wasu urul hayawani, sauran ruwan dabba da dabba ya sha ruwa ya rage ɗahiri ne. Wa arquhu, jibin dabba ɗahirin ɗahiri ne. Dabba ne ya ga jibinsa ko majinan dabba da sauransu duka ɗahiri ne. Dabba ce sai ga ta ana ganin majina na garara a hancin ta sa baki a cikin ruwa ta sha da wannan majinan ɗahiri ne. Ko jibi aka ga yana zuba duka ɗahiri ne. Illa ma ya tanawalun najasata, sai dai ko abu dabban da aka ga yana mu'amala da najasa, yana cin najasa, to fa yukrahu, an karhanta shi wannan ayi mu'amala da wannan ruwa tunda shi wannan dabba yana cin najasa, kamar agwagwa kenan. Yawa, illa ma kana ala fihi najasatun zahiratun, to sai dai idan ya zamanto cewa akan a bakin dabban ga najasan ana gani ido da ido, to wannan tunda ana ganin najasan a bakin dabban ido da ido, fa yakunu hukumu su'urihi hukumu ma halatu najasati, sai ya zama hukuncin wannan sauran ruwa hukuncin abin da najasa ta sokan mishi ne. Wa yajibu, ya wajaba gasalil ina'i, a wanke ƙwarya min wulugil kalbi, saboda ga lallagen kare, an aje kare ƙwarya ne, kare ya zo ya sa baki ya jujjuya juya wuce, an gane ko, a wanke ta bilma'in da ruwa saba'an su bakwai. Wa fi ilhaqil kinziri bihi, wa fi ina'i ghairil ma'i wal intifa'i bima fiha khilafun. Wa fi ilhaqil kinziri, to nan kare ne aka faɗa aka ce idan ya sa baki a abu a wanke ko kwano a wanke su bakwai, to shi ma alade haka ne ko ba haka ba ne? To ka gana akwai sabanin malamai, duk da cewa a siffa in ka kalla shi alade ma yafi kare muni, to amma ka gane shi ba a kawo maganar shi ba, sai maganar kare ne aka ce in ya sa baki a ruwa za a wanke su ko kwano su bakwai. To malamai sun ce a riskar da alade shi ma haka ne, wa ina igairil ma'i, ko idan ya zamanto ƙwarya ne amma ba na ruwa ba ne, sai kare ya amfani da shi ya sa baki, wal intifa'i bima fihi, a ya amfani da abin da ke ciki, hilafun, malamai sun yi saɓani. Wala hilafa, amma a nan babu saɓani fi najasati dami, a najasuwan jini, jini najasa ne, almasfuhi abin zubarwa, sai ga jini yana kwarara, a wannan najasa ne. Wal arwasu da turoso kashi, a wannan shi ma najasa ne. Wal abwalu da baululluka din najasa ne. Wal mani da mani tawabi'un duk ya bibiya najasa ne. Illa an yatagazzala makulu bi najasatin. Wala ka wal awrasu wal abwalu wal mani tawabi'un, nan kashi da bauli da mani ya bibiya, illa an yatagazzar makulu bi najasatin, sai dai idan ya zamanto cewa shi dabban a nan yana cin najasa ne, to idan yana cin najasa to kashin shi da fitsarin shi ya zama najasa. Amma idan ya zamanto cewa baya cin najasa, kamar sa, akuya, raƙumi, a kashin su ba najasa ba ne, fitsarin su ba najasa ba ne. Ko kayi alwala zaka iya tafiya cikin kashin raƙumi ko kashin sa ko kashin akuya, wannan duk bai san ce ma alwala ba, saboda kashin su da fitsarin su ba najasa ba ne. Sai dai idan a cikin dabbobin an lura akwai wanda ke cin najasa a ciki, to sai ya zamanto cewa to kashin shi da fitsarin shi ya zama najasa. Amma ba in baya cin najasa to bai zama najasa ba. Shi yasa ka ji ya ce wal arwasu, turosan dabba, wal abwalu da bolulluka, wal mani da mani tawabin ya bi haka mani su ba najasa ba ne, illa an ya tagazzar makulu bi najasatin, sai dai in shi dabban da ake ci din yana cin najasa, to fa yanzu surosu, to kaga kashin shi nan ya zama najasa, wa bolu da bolunsa ya zama najasa, la lahamu, amma banda naman shi nan duk da haka ba za a ce naman shi ya zama najasa ba. Wa fi labanihi, wa fi labanihi nonan sa fa, wa bailihi da kwansa shi ma duk dahiri ne. Warmadin najasati, to kan najasa ɗahiri ne. Kai najasa ne aka je kashi ne aka je aka ƙona shi ya zamo ya zama toka, to wannan ya zamo ɗahiri. Wal mustajmiri, da abin da ya daskare minar kamar daga giya, giya ce ta daskare ta koma aka sha ba ta sa maye, fi awa, to wannan ita ma ta zama ɗahiri. Fi awani ha, a ƙwaryanta ga tana a ƙwaryanta, to hilafun, malamai sun yi saɓani, wasu malaman suna ganin ɗahiri ne, wasu malaman suna ganin bata zama tsarki ba. Amma mafi ingancin zance idan ta daskare ko ta narke ba ta sa najasa, ba ta sa maye, ta koma ta zama kunu, to nan ana ganin wannan giya ta zama ɗahiri. Mafil adami, amma shi ɗan adam mutum, la hilafa fi najasatil bawli, babu saɓani a najasuwan baulin mutum. Mutum fa na fitsarin shi najasa ne. Wannan ana magana ne akan fitsarin dabba, amma shi na mutum a'a najasa ne. Wal azratin da turoso, kashin mutum najasa ne. Wa dammi da jinin shi din najasa ne.
Wa shibihi, da makamancin haka, da makamancin haka. Walƙai'u, shi ma amai ya almutagayyir, wanda ya jirkita ana halin ta'ami, ga halin cin abinci, to ya zama najasa. Mutum ne ya amai, sai ga aman ya koma har yana wari, ba a ganewa yana wari, to wannan ya riga ya zamo najasa. Amma in lokacin da ya ci sai ya zamanto cewa gashi nan a yadda ya ci abincin, gashi nan ya fito, bai canza ba daga halin yadda ya ci abincin, a to wannan amai bai zama najasa ba. Yawwa, wala hilafa, haka babu saɓani fi daharati dam'i, a tsarkin hawaye, hawayen mutum, shi wannan babu saɓani ɗahiri ne. Ha mutum da yana kuka hawaye yana fita jikin shi, to wannan hawayen ɗahiri ne. Wal busaqi, da kaki na mutum duk ɗahiri ne. Wal muqa'i, da majina, wal labani, da nonon mutum duk ɗahiri ne. Wal mashuhuru, amma mabayyanin zance, najasatu manihi, shi maniyin ɗan adam najasa ne. Wa hal yanjisu bil mauti qaulani. To shin mutum a'a ya zama najasa idan ya mutu shi kanshi mutum din, koko in yana a ɗahiri ne yake najasa, koko a idan ya riga mutu ya zama najasa? Nan zance guda biyu. Ana ganin mutum da zaran ya mutu ya zama najasa. A wani zancen kuma mutum ko da ya mutu ba najasa ba ne, saboda hadisi da ya zo wani sahabi ya mutu, manzo sallallahu alaihi wasallam ya je ya kama shi ya riƙe shi, sai sahabbai suka ce qabbalallahu nabiyyin najasata, manzo Allah ya sumbaci nansa. Sai manzo Allah ya juyo ya ce subhanallahi innal mu'mini la yanjisu, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai mumini bai zama najasa. To a nan ana ganin shi musulmi idan ya mutu ba najasa ba ne, amma kafiri idan ya mutu najasa ne. A wani zancen kuma kai ko da kafiri ne ma ba najasa ba ne. So haka duka malamai sun yi bayani a nan wajejen, amma a wani bayanin zance a'a annabawa su ne kadai ba najasa ba idan suka mutu, amma mutum in yana da rai ɗahiri ne, amma da zaran ya mutu ya zama najasa a wani zancen. Amma banda a jikin annabawa, su wannan koda sun mutu ɗahiri ne. Wal misku, almiski ɗahirin ɗahiri ne. Wa iza matat faratun, idan bera ta mutu wa nawaha da makamancinta, sai ta mutu fi zaitin a cikin mai, au samunin, ko ta mutu a cikin mai narkake kamar irin man gyaɗa ko manja, au samunin ko daskararre kamar man shanu ko kakidi, jamidin sandararre, wa nahawihi da makamancin haka, ɗore hat, to a ɗau ɓeran a jefar da ita, wa ma haulaha, kuma a kwashe abin da a sa cokali a cire gefe inda ta mutu ɗin a zubar, sauran a yi amfani da shi saboda abin sandararre ne, kamar irin man shanu, kamar irin man kakidi, to duka wannan da kamar irin man kaɗe wanda yake a daskare, sai ɓera ta shiga ta faɗa ta mutu a ciki, to a ɗau ɓeran a jefar da gefe inda ta mutu a wajen, sauran a yi amfani da shi. Wa fi ma'in yanjisu, to amma in narkakke ne fa kamar man gyaɗa ko manja, sai ta faɗa ta mutu a ciki, a to wannan ya zama najasa, ba za a amfani da shi ba. Wala ya duhuru awani lakamri bi gasila, ƙwariya ta giya bata zamo mai tsarki ba dan an wanke ƙwaryan. A ƙwarya da ake shan giya dan an wanke ta bata zamo mai tsarki ba, wannan ƙwarya najasa ne. Waye ka fi saqili, ya isu ga abin da ke da kaifi, ka saifi kamar takobi. Kaifi takobi ne aka yanka abu da shi ko ka aka yanka dabba da shi, ba dama ka sa hannu ka wanke jinin da ke jikin shi, in ka sa hannu zaka iya yankewa. To waye kafi ya isu mubalagatul masi, inda aka yi matuƙa wurin gogewa sai a sa ƙasa a goge haka, a goge a ƙasa, in aka goge ya zama ɗahiri. Saboda haka wannan shine duka, wannan shine karatu da muka yi a cikin littafin Askari. Sai kuma Allah ya kai mu a karatu na gaba, za mu tashi a fasalin muridil barradi fi sahara'i. Allah ya sa mu dace. Wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.